Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a sabon bidiyo a tashar Arewa Speaker. A yau a cikin wannan bidiyon mun kawo muku tsofaffin jaruman Kannywood mata waɗanda suka yi tashe sosai a shekarun baya, amma kuma yanzu an manta da su ta sanadiyar cewar sun daina fina-finai, wasu ma kuma sun ɗauke ɗuf kamar sun mutu ba sa duniya. Domin ganin waɗannan waɗanne jarumai ne, sai ku biyo mu tun daga farkon wannan bidiyo har ƙarshe domin ganin jaruman da kuma ɗan takaitaccen tarihin su da kuma fina-finan da suka yi a masana'antar. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, kar ka manta ka danna subscribe sannan ka danna liking akan wannan bidiyon. Mun gode, mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Za mu fara da jaruma ta farko, wato Fatima Musa, wadda aka fi sani da suna Fati Macijiya. Fati Macijiya fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood wadda aka haifa a shekarar 1989, sannan kuma tsohuwar jaruma ce a masana'antar wanda ta yi tashe a shekarun baya ƙwarai da gaske, kuma haifaffiyar ƙasar Nijar ce, wato garin Nufawa. Ta shigo masana'antar Kannywood ne a shekarun baya, duk da dai bata yi fina-finai da yawa a masana'antar ba, amma kuma ta yi fim ɗin da ya ɗaga ta, wato fim mai suna Macijiya, inda a nan ta samo wannan sunan na Macijiya wanda ake mata laƙabi da shi. Jarumar Fati Musa ta yi fina-finai da yawa a masana'antar Kannywood, wanda daga cikinsu sun haɗa da Ranar Juma'a, Macijiya, Galaba da Kishiyar Gida da dai sauran fina-finai da Fati Macijiya ta yi, wanda kafin kuma jarumar ta yi aure ta bar masana'antar. Wanda yanzu jarumar ta haifi 'ya'ya wanda sun kai 'ya'ya guda huɗu, kuma tana zaune a gidan mijinta har zuwa yau. Sai kuma jaruma ta biyu, wato Rahma Hassan. Rahma Hassan ƙwararriyar 'yar wasar Hausa ce, ko kuma in ce mai taka rawa a cikin fina-finai. Wanda jaruma ce wadda ta yi fice sannan kuma ta ƙware wajen yin acting sosai da sosai. Wanda ta yi fice ne a shekarun baya kafin ita ma kuma ta yi aure ta bar masana'antar. Jarumar ta yi fina-finai a shekarun baya wanda suka yi tashe ƙwarai da gaske, sannan kuma fina-finan mutane da yawa suka so su aka kalle su a shekarun baya, wanda ta yi fina-finai wanda suna da matuƙar yawa sosai a masana'antar, amma kuma tana da fina-finan da suka fi tashe kuma suka fito da darajarta, kamar fim ɗin Madubin Dubawa da dai sauransu. Wanda ta yi fina-finai da dama wanda sun haɗa da Addini ko Al'ada, Gaskiya Dokin Ƙarfe, 'Yan Uwa, Alhini, Bahijja, Hijira, kai da dai sauran fina-finai da yawa da jarumar ta yi a masana'antar Kannywood. Wanda ta bar masana'antar ne daga baya kuma Allah ya nufe ta ta yi aure, wanda yanzu tana da 'ya'ya ma kuma tana zaune a cikin gidan mijinta. Sai kuma jaruma ta gaba, wato Ummi El Abdul. Ummi El Abdul fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood, wadda ita ma jaruma ce wadda ta yi tashe sannan kuma ta ɗaukaka a shekarun baya, sannan kuma tauraruwarta ta haska. Duk da dai kasancewar jarumar ba ta yi fina-finai da yawa a masana'antar Kannywood ba, amma daga cikin fina-finanta na farko da kuma fina-finan da ta yi ƙalilan a masana'antar, hakan ya sa Allah ya taimake ta ta samu ɗaukaka sannan kuma ta samu tarin masoya a lokacin da ta cike cikin masana'antar. Ummi El Abdul ta yi fina-finai a masana'antar Kannywood wanda sun haɗa da Duniyar Nan, Duniya Makaranta, wanda fim ɗin Duniyar Nan shine fim ɗinta na farko wanda sun yi shi ne a shekarun baya a masana'antar, wanda kuma shine fim ɗin da ya ɗaukaka ta sosai sannan kuma ta samu tarin masoya a wannan lokacin. Wanda yanzu ita ma wannan jaruma Ummi El Abdul kwata-kwata ba a jin ɗuriyarta ko da a social media, hakan ya sa wasu ma suke tunanin ko ba ta raye, duba da yanayin yadda sunanta da kuma labarin ta ya ɗauke gabaki ɗaya. Sai kuma jaruma ta gaba, wato Maryam Jibril, wadda aka fi sani da suna Maryam Gidado. Maryam Gidado an haife ta ne a watan Disamba 1988, sannan kuma ana mata laƙabi da suna Maryam Babban Yaro, wanda ta fito ne a cikin fim ɗin Babban Yaro, wanda kusan shine fim ɗin da ya ɗaga ta ta shura a cikinsa, wanda sun taka rawa a cikin wannan fim ɗin ne tare da jarumi Adam A. Zango. Asalin jarumar ta fara ne da rera waƙoƙin fina-finai, inda sun yi waƙoƙi har da album tare da fitaccen mawaƙi a masana'antar Kannywood, wato Mahmud Nagudu, wanda sun yi album ɗin ne mai suna Garin So Da Nisa, inda daga baya kuma ta zo ta yi fim ɗinta mai suna Ragowar Yaƙi, wanda suka yi tare da jarumi Ali Nuhu, wanda daga shi ne mafarin fina-finanta ta fara fitowa a cikin masana'antar Kannywood ɗin, inda kuma daga bisani ta yi fina-finai da dama wanda suka haɗa da Munafikin Mata, Ƙona Gari, Muƙaddari, Ragaya, Wata Huɗu, Nafi Haidar, Zawarawa, Basaja, Talatu Ƙanwar Sheɗan da dai sauran fina-finai da Maryam Jibril Gidado ta fito a ciki. Bayan fina-finai da dama da kuma jarumar ta yi, sannan daga baya kuma ta ɗauke ƙafarta daga masana'antar, wanda kuma ba a san dalilin da ya sa ta bar masana'antar ba, wanda wasu ma suna tunanin yanzu ko ba ta ƙasar ko kuma yadda ta ɗauke kamar ita ma kuma ya kasance ba ta duniya. Sai jaruma ta gaba, wato Asiya Ahmad, wadda aka fi sani da suna Mai Kyau. Asiya Ahmad tsohuwar jarumar masana'antar Kannywood ce, wadda ita ma ta yi fina-finai a masana'antar, amma kuma ba su da yawa. Amma kuma ita ma tana daga cikin jaruman da suka yi fina-finai a fim ɗinsu na farko suka fara suna, sannan kuma suka tara masoya sosai da sosai. Jarumar an haife ta ne a shekarar 1994, sannan kuma ta girma ne a garin Kano, tun inda nan ta karatun firamare da sakandarenta, wadda ƙanwa ce a gurin jaruma Samira Ahmad, tsohuwar matar mawaƙi TY Shaban, wanda ita ma fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood kuma tsofaffin jarumai da suka yi tashi. Jarumar ta yi fina-finai kaɗan ne a masana'antar, daga bisani kuma ta bar masana'antar, wadda ta yi fina-finai wanda suka haɗa da Mai Kyau da dai sauransu. Wanda a wannan fim ɗin Mai Kyau a nan ta samo sunan da ake mata laƙabi da suna Mai Kyau, inda daga bisani kuma jarumar ta daina fitowa a cikin fina-finai kwata-kwata, wanda ba a san dalilin da ya sa ta fita daga masana'antar ta daina yin fina-finai ba. Sai jaruma ta gaba, wato Maimuna Muhammad, wadda aka fi sani da suna Maimuna Wata Yarinya. Jarumar an haife ta ne a shekarar 1984, wanda yanzu tana da shekaru wajen shekara 37 ko 39 a raye. Jaruma ce wadda ita ma ta yi fina-finai da dama a masana'antar Kannywood, kuma tauraruwarta ta haska sosai da sosai. Wanda daga bisani kuma ita ma jarumar ta bar masana'antar Kannywood ɗin, aka daina ganin fitowarta, sai dai a kwanakin baya gidan talabijin na BBC Hausa suka hira da ita, inda daga nan ne mutane suka san cewa har yanzu jarumar tana nan kuma suka tuno da ita. Saboda yanayin yadda ta bar masana'antar ya sa mutane da yawa suka manta ta, aka rufe babinta gabaki ɗaya. Inda ta yi fina-finai da suka haɗa da Wata Yarinya, Ni da Ke Mun Dace da dai sauran fina-finan da jarumar ta yi. Sai kuma jaruma ta gaba, wato Khadija Mustapha. Khadija Mustapha ita ma tsohuwar shahararriyar jaruma ce a masana'antar Kannywood, wadda an haife ta ne a garin Maiduguri, jihar Borno, amma kuma ta girma ne a jihar Kano. Wadda ita ma ta shigo masana'antar Kannywood ne bayan da aurenta ya mutu, inda ta shigo ta fara yin fina-finai wanda suka shahara sosai a masana'antar Kannywood ɗin, wanda suka haɗa da Ɗakin Amarya, Uzuri, Butulci, Jimman Haladu, Makauniya, Duduwa, Ni da Matata da dai sauran fina-finai da yawa da Khadija Mustapha ta yi a masana'antar. Khadija Mustapha ta shahara a shekarun baya, amma ita ma kuma daga bisani aka daina ganin ɗuriyarta kwata-kwata a masana'antar Kannywood ɗin, wanda shi ma ba a san dalilin da ya sa ta bar masana'antar ba. Sai jaruma ta gaba, wato Amina Amal. Amina Amal jaruma ce a masana'antar Kannywood wadda ita ma ta shahara a shekarun baya, wanda haifaffiyar ƙasar Kamaru ce, wanda ta shigo masana'antar Kannywood ne ta sanadiyar jarumi Adam A. Zango, inda take ganin fina-finansa kuma har ta fara sha'awar acting, inda daga bisani kuma ta shigo ƙasar Najeriya, wanda ba ta jin Hausa a lokacin. Bayan shigo ta Najeriya ne har ta koyi yaren, sannan ta fara yin fina-finai, inda ta yi fim mai suna Amal, wanda a nan ne ta samo sunan da ake kiranta da suna Amina Amal, wanda sun wannan fim ɗin ne tare da Adam A. Zango, da kuma sauran fina-finan da ta yi a masana'antar wanda sun haɗa da Basaja Gidan Yari, Matan Aure, Hisabi, Abu Hassan, Ramlat da dai sauran fina-finan da jarumar ta yi a masana'antar. Ita ma kuma jarumar ta ɗan yi sharafinta a shekarun baya, inda daga bisani ita ma kuma ta ɓace ɓat, aka daina ganinta a masana'antar gaba ɗaya har izuwa yau.
To, wannan kaɗan kenan daga cikin jaruman da suka shahara a masana'antar Kannywood, amma kuma yanzu gaba ɗaya aka daina jin ɗuriyarsu kuma aka manta da su. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Idan har kun ji daɗin wannan bidiyon, ku danna subscribe sannan ku yi liking akan wannan bidiyon. Mun gode sosai, sai ma da ku a bidiyo na gaba. Bisalam.